Assalamu alaikum masu sauraro. Idan kuna biye da mu, muna cikin littafin nan mai suna Taskar Ajali, littafi na biyu, wanda mun karanta muku babi na shida, wanda idan ba ku manta ba, a babi na shida mun tsaya ne a inda jaruma Yazirina take sakowa ƙasa daga saman matattakalar benen. To nan babi na shida ya ƙare, yanzu za mu shiga babi na bakwai kenan. Mujahid na take mata baya. Nan fa Salira ta ƙurawa Yazirina idanu, suka fara kallon kallo, kowace na nazarin ‘'yar uwarta. Salira na ta yin murmushin mugunta. A lokacin ne gaba ɗaya mutanen da ke gidan suka fara sulalewa suna ficewa daga cikin gidan. Sai da Salira ta gama nazarin Yazirina sannan hankalinta ya kai zuwa kan Mujahid. Tana haɗa idanu da shi sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan, domin wannan ne karo na farko da ta taɓa jin hakan ya faru a tsakaninta da wani ɗa namiji. Kawai sai ta yi sauri ta kau da kanta gabarin kallonsa, ta dubi Yazirina ta ce, "Ina taswirar da ke hannunki guda biyu? Ina mai shawartar ki da ki gaggauta miƙo mini su, in ba haka ba kuwa za ki iya rasa rayuwarki gaba ɗaya. Idan kuma kika yi yunƙurin guduwa, to fa ba za ki iya ɓace mini ba, kuma za ki janyo na baje wannan birnin gaba ɗaya, na kawar da duk wani abu da ke da rai a cikinsa." Ko da ji wannan batu sai Yazirina ta yi murmushi ta ce, "Ya ke ‘yar uwata, ki sani cewa ni a rayuwata ban san wani abu wai shi tsoro ba, don haka yana da kyau ki gane cewa ko kaɗan ba na shakkar ki, duk da na san cewa kin fi ni ƙarfin damtse, duk da na san cewa kin fi ni ƙarfin damtse da na sihirin tsafi. Ke ma kin san cewa ba za ta yiwu ba na ɗauki waɗannan taswirori da hannuna na damƙa miki ba face na jarraba sa'a ta samun taswirar da ke jikinki. Don haka yanzu ga taswirori guda biyu a cikin jakar guzurina. Ɗaya taswirar kuma na sani cewa mahaifina ya zana ta ne akan gadon bayanki tun kina da shekara 6 a duniya. Ni da ke mu gwabza mu gani wanda zai sami nasarar haɗa taswirorin nan guda biyu." Ko da gama faɗin hakan sai Yazirina ta gyara tsayuwarta kuma ta buɗe hannunta mai riƙe da takwabi kuma ta ƙara ɗaure jakar guzurinta tamau a jikinta. Ko da jin haka sai Salira ta yi murmushi, ta zare addunanta guda biyu kuma ta murtuƙe fuska kamar haɗin baki. Duk su biyun sai suka rugo da gudu suka kacame da azababben yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama da juriya da bajinta na gaban kwatance da matuƙar al'ajabi, domin suna yin wannan yaƙi ne da wani irin gagarumin zafin nama tamkar jikinsu ba na jiki da tsoka ba ne. Nan da nan suka tashi hankalin falon gaba ɗaya, sai gashi Mujahid ya ɗimauce yana ta guje-guje da ɓoye-ɓoye don kada su lahanta shi. A duk lokacin da Salira ta kawo wa Yazirina sara da suka ta goce, to fa duk abin da ta samu sai ta raba shi gida biyu ko kuma ta huda shi. Nan da nan ta ragargaza kujera da teburan falon, ta farfasa dukkanin tulunan giya da tambulolin. Ashe tun ma kafin a fara wannan gumurzu ƙofar wannan gidan ya cika ya batse da mutane. Mafi akasarin mutanen da suka zo wannan wuri mutanen garin ne waɗanda suka firgita sakamakon jin tsawa da ƙarar faɗowar Salira daga sararin samaniya. Sun zo ne domin su gane wa idanunsu, amma akwai baƙin bokaye da wakilan manyan sarakai waɗanda suka zo wajen a cikin ɓadda kama, kawai jira suke su ga wadda za ta yi nasara a wannan gumurzu da ake tsakanin Yazirina da Salira. Su afka mata su raba ta da waɗannan taswirori guda uku. Rashin sani ya fi dare duhu, inda jama'ar da suka taru wannan wuri suna leƙen gumurzun da ake yi sun san abin da zai biyo ba, da ba su kawo kansu wannan wuri ba. Ko da aka shafe kusan rabin sa'a ana wannan baƙin artabun ba tare da ɗayansu ya sami nasarar koda laƙutar jikin ɗaya ba, sai jaruma Salira ta fusata ainun, ta fara amfani da ƙarfin sihirin tsafi, ta yi nuni da hannunta zuwa kan Yazirina. Take wata irin iska mai ƙarfi ta taso ta ɗaga Yazirina sama ta maka ta a jikin garu.
Take kan Yazirina ya fashe, jini ya zubo, ta faɗo ƙasa galabaice. Salira ta sake ɗaga hannunta da nufin ta ɗaga Yazirina sama a karo na biyu. Ko daga nan hakan za ta faru, sai Mujahid ya fito daga inda yake ɓoye, ya dako tsalle ya dira a gaban Salira, ya dube ta, ya daka mata tsawa ya ce, "Kada ki kuskura ki kashe ta, domin ta fi ki amfani a wajen al'umma." Ko da jin waɗannan batu sai mamaki ya kama Salira, har dariya ta suɓuce mata, ta dubi Mujahid ta ce, "Kai kuwa me ya takamarka har da za ka sha gabana ka daka mini tsawa haka? Shin baka ga yadda kowa yake tsoro na bane, ko kuwa ka gaji da rayuwar duniya ne kana so ka tafi barzahu?" Mujahid ya gyaɗa kai ya ce, "Ya ke Salira, ki sani cewa ni matsoraci ne na lamba ɗaya, amma a duk sa'ad da na ga za a yi zalunci sai na ji zuciyata ta ƙi ƙashe ga barin tsoro. Kowane irin mahaluki, walau mutum ko aljan, komai girmansa da ƙarfinsa. Ke kina so ki mallaki wannan dukiya ne domin ki yi mulkin zalunci a doron ƙasa, ki wahalar da talakawa kuma ki yi abin da ranki yake so. Ni kuwa burina shine na yi yaƙi da zalunci, na shimfiɗa adalci, tunda har ina kan tafarki gaskiya. Na yi imani cewa zan iya taimakon duk mai rai irin halina da zuciyata." Jin wannan batu sai Salira ta fusata ainihin, zuciyarta ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Kawai sai ta ɗaga addarta sama da nufin ta sara kan Mujahid, amma sai ta kasa. Kawai sai ta cakumo shi da hannu ɗaya, ta yi wurgi da shi zuwa kan bayan ta tamkar ta yi cilli da sillin kara. Mujahid ya je ya gwaru da bango ya faɗi ƙasa. Kafin Salira ta kai wa Yazirina wani harin, tuni Yazirina ta daka tsalle sama, ta doki ƙirjin Salira da dukkan ƙarfinta da ƙafafunta biyu. Salira ta yi baya taga-taga kamar za ta faɗi ƙasa, amma sai ta tsaya ƙyam. Al'amarin da ya matuƙar razana Yazirina kenan, domin komai girman ƙato idan ta yi masa irin wannan duka sai ya yi sama ya faɗo ƙasa ya baje, amma gashi Salira ta shanye shi. Ita kuwa Salira mamakin da ya kama ta shine Yazirina ce kaɗai ta taɓa yi mata dukan da ya sa ta motsa har ta ji tana neman faɗuwa ƙasa. Cikin tsananin fushi Salira ta dako tsalle sama daga inda take, ta kawo wa Yazirina wawan naushi a ƙirji. Cikin baƙin zafin nama Yazirina ta kauce wa naushin, ta murgina ƙasa can baya. Take hannun Salira ya naushi ƙasan falon, ai kuwa sai wajen ya burma, hannunta ya lume cikin ƙasa. Kawai sai aka ga ta zaro hannun nata, ko gurjewa ba ta yi ba. Ta sake rugowa zuwa kan Yazirina, ta ci gaba da kai mata mugayen naushi da bugu da hannu da ƙafa. In ba don Yazirina tana da baƙin zafin nama ba kuma na kaucewa har-haren nata gami da karewa da takwabin hannunta, da tuni Salira ta burma sassan jikinta. A wannan lokaci ne hankalin Yazirina ya dugunzuma ainun, domin a sannan ne ta tabbatar da cewa ƙarfin damtsen Salira ya ninka nata sau 10. Sakamakon naushin ginin falon da Salira ke yi, sai gidan gaba ɗaya ya kama rugujewa. Da ƙyar ma Mujahid ya fice daga cikin gidan. Sai gashi gidan gaba ɗaya ya baje, amma Salira da Yazirina ba su daina gumurzu ba. Nan fa bala'i kuma ya fara shafar 'yan kallo, domin sauran gidajen da ke wajen ma sai suka kama rushewa suna faɗowa ƙasa. Jama'a suna hallaka. Nan fa birnin gaba ɗaya ya hargize, aka kama guje-guje da iface-iface, sai da ya zamana cewa kowa ya cika wandonsa da iska, babu wanda ya rage a wajen face manyan bokaye da tsiraran dakarun wakilan manyan sarakunan huɗu na duniya, sai kuma Mujahid. Ana cikin wannan bakin artabu ne Salira ta shammaci Yazirina, ta sare ta da takobi a kan ƙirjinta daga sama. Take gurin ya dare, jini ya yi sartsuwa. Yazirina ta kurma uban ihu sakamakon tsananin zafin da ta ji. A lokacin da ta yi tsalle sama da baya ta faɗo kan rusasshen gini a cikin matuƙar galabaita. Kawai sai Salira ta dako tsalle sama daga inda take, ta dira a gaban Yazirina tana mai raba ƙafafunta a kanta, ta dube ta cikin murmushin mugunta a lokacin da jini ya ci gaba da yoyo a kan ƙirjin Yazirina kuma tana gani dishi-dishi. Salira ta.
Ta bushe da dariyar murna bisa ganin nasarar da ta samu, sannan ta dube ta ta ce, "Yanzu zan ƙarasa kashe ki na ɗauke wannan jakar guzuri taki, tunda taswirorin guda biyu na ciki." Ko da gama faɗin hakan sai Salira ta ɗaga addarta sama da nufin ta lumawa Yazirina a ciki. Kawai sai aka ga Mujahid ya yi wuf ya janye Yazirina ya goya ta a bayansa ya falfala da azababben gudu zuwa cikin gari. Ai kuwa sai suka kasa tsere shi da Salira, sannan ragowar matsafa da wakilan manyan sarakuna suka rufa musu baya. Bisa mamaki sai Salira ta ga Mujahid yana yin wani irin gudu na ban al'ajabi wanda ya fi gaban tunaninta, domin tazarar da ya bata ba ta wasa ba ce, duk da cewa ta sami horon gudu mai tsananin, amma duk sai ya zamo na banza. Ko da ta ga Mujahid na neman ɓacewa sai ta ƙara ƙarfin gudun nata da ƙarfin sihirin tsafi, amma duk da haka sai ta kasa cimma Mujahid. Al'amarin da ya yi matuƙar ɗaure mata kai kenan kuma ya yi matuƙar bata mamaki. Nan take ta fara wasuwasi a cikin ranta ta ce, anya ko wannan saurayi da ya taimaki Yazirina ba shi ba ne bakon jarumin da aka bani labari cewa zai hana ni samun nasara akan Yazirina ba? Me yasa a farkon haɗuwata na ji zuciyata ta buga da ƙarfi? Shin na kamu da sonsa ne ko kuwa tausayinsa na ji yasa na kasa kashe shi? Akan wane dalili zan ji tausayinsa alhalin ban taɓa jin tausayin wani bil'adama ba? Haka Salira ta ci gaba da wannan tunani, tana ci gaba da falfala masifaffen gujinta na tsafi. Duk inda ta gif sai kaga kamar tauraruwa mai wutsiya ce ta wuce, amma duk da haka a can nesa take hango Mujahid goye da Yazirina a bayansa, wacce tuni ta daɗe da suma. Haka dai aka ci gaba da wannan tseren gudu har tsawon sa'a ɗaya da rabi, har ya zama na cewa an fice daga cikin ainihin birnin Yemen an nausa cikin daji. Kwada Mujahid ya shiga cikin wata sarƙaƙiya mai tsawon gaske gami da duhu sai ya ɓace wa Salira, ta neme shi sama da ƙasa ta rasa. Ba shiri ta tsaya cak ta kama waige-waige da dube-dube. A daidai wannan lokaci ne bokaye da wakilan sarakunan suka iso duhuwar da suka ga ta shiga, sai kowannensu ya yi turjiya ya tsaya yana haki gami da tsoron shiga cikin sarƙaƙiyar. Duk da cewa Salira ta yi nisa a cikin sarƙaƙiyar, kuma tazarar da ke tsakaninta da waɗannan bokaye da wakilan sarakunan su 14 ta kai taku 120, tana iya jiyo sautin hakinsu a cikin dodon kunnenta saboda ƙarfin sihirinta na tsafi. Nan fa hankalinta ya rabu biyu, ta bazama neman inda su Mujahid suka ɓuya, kuma tana tunanin ta koma da baya inda waɗannan bokaye suke ta hallaka su, tunda su ma abokan gabarta ne, suna farautar abin da take nema. Har ɗaya daga cikin bokayen ya yunƙura zai kunna kai zuwa cikin wannan sarƙaƙiya, sai wani daga cikin ragowar 'yan uwan nasa uku ya ce, kada mu kuskura mu bi su Salira cikin wannan sarƙaƙiya, domin babu mamaki kafin mu isa inda suke tuni Salira ta kashe Yazirina da abokin tafiyarta. Kun ga kenan tana ganin mu za ta gama da mu, tunda ta san cewa abin da ke hannunta muka zo nema. Ku zo mu watse daga nan domin mu tsira da rayukanmu. In ya so mu yi bincike a cikin halalar tsafinmu, mu ga abin da ya faru tsakanin Salira da Yazirina, sannan mu san hanyar da za mu bi mu sace taswirori guda uku daga hannun Salira. Kwadajin wannan shawara sai sauran bokayen da wakilan sarakunan huɗu suka amince. Nan take kuwa suka yi amfani da ƙarfin tsafi suka ɓace ɓat daga wajen gaba ɗayansu. Lokacin da Salira ta dubi gabar da yamma, ta dubi kudu da arewa cikin wannan duhuwa, bata ga su Mujahid ba kuma bata jiyo sautin numfashinsu ba. Sai ta fara neman sawun Mujahid, amma sai ta ga wayan ko alamar sawun bil'adama babu a wajen. Al'amarin da ya matuƙar rikita mata ƙwaƙwalwa kenan. Ta tambayi kanta ta ce, wai shin wannan baƙon saurayi wani irin shu'umi ne haka? Tabbas na fi shi ƙarfin sihirin tsafi, Da ƙarfin damtse da iya yaƙi, amma yaya aka yi ya tsere mini da ƙarfin gudu kuma ya ɓace mini da gani sai ka ce aljani? Ko da gama faɗin hakan ke da wuya, sai Salira ta ci gaba da falfala gudun tsiya tana neman su Mujahid, har ya zama na cewa ta kusan ƙura ƙarshen dajin, amma shiru, bata ga su Mujahid ba, ko alamar su bata gani ba. Haka ta yi gabas da yamma, kudu da arewa, ta karkaɗe ko ina a cikin dajin, bata ga ko wani abu da zai nuna alamunsa ba. Kawai sai Salira ta tsuguna a ƙasa, ta ɗaga kanta sama tana mai wangama bakinta, ta kwarara uban ihu wanda ya cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwa. Sautin ihun sai da ya kai har cikin ko'ina a birnin na Yemen, kuma ya firgita duk wani abu mai rai, tamkar zaki ne ya yi ruri a tsakiyar kasuwa. Ba komai ne ya sa Salira ta yi wannan mugun ihu ba face tsananin baƙin ciki bisa ganin cewa su Mujahid sun ɓace mata da gani, kuma bata san inda za ta je ta same su ba. Kawai sai Salira ta fashe da kukan takaici kuma ta shiga tunanin abin da ya kamata ta yi. Al'amarin Mujahid kuwa, lokacin da ya shigo cikin wannan sarƙaƙiya goye da Yazirina, a guje yana waige-waigen bayansa cikin tsananin tsoro, sai kawai ya ji ƙafarsa ta zurma cikin wani rami. Take ramin ya ƙara wa kansa faɗi, suka faɗa cikinsa shi da Yazirina tamkar an jefa su a cikin rijiya mai zurfin kamu 1000. Don haka bai san sa'ad da ya kurma uban ihu ba saboda tsananin razanar da ya yi, kuma yadda ya ji suna ta ci gaba da fadawa cikin ƙarƙashin ƙasa. Ashe suna fadawa cikin wannan ramin, sai ramin ya cike da kansa daga sama. Ciyawa mai huduwa ta yi tofo a daidai inda ramin yake. Salira ta zo ta wuce ta kansa da gudu, bata ma san cewa rami bane a wajen. Kwatsam sai Mujahid ya ga sun faɗo tsakiyar ta ƙasaitacciyar fada, amma babu kowa a cikin fadar face wata mace 'yar kimanin shekaru 36 zaune bisa karagar mulki, fuskar ta cike da annuri. Kallo ɗaya mutum zai yi wa matar ya san cewa ta cika hatsabibiyar bokanya. Matar ta dubi Mujahid cikin murmushi a lokacin da yake tsaye bisa kafaɗunsa goye da Yazirina, wacce har a sannan bata farfaɗo ba daga dogon suman da ta yi, kuma jini bai daina ɗiga ba daga jikin raunin kanta da ƙirjinta. Ta ce, "Lale marhaban da sarkin ɓarayi wannan zamani kuma yaro ɗan baiwa Mujahid bini Asudusi. Ka yi sani cewa rayuwar abokiyarka na cikin mugun haɗari sakamakon raunuka biyu da Salira ta yi mata, amma zan iya ceto rayuwarta yanzu idan ka amince da sharaɗina." Cikin rawar jiki da rawar murya Mujahid ya ce, "Ni ba ma sai na ji sharaɗinki ba, na amince, kawai ki hanzarta ceto rayuwarta." Ko da jin haka sai matsafiyar ta bushe murna, nan take ta tafa hannunta, sai ga waɗansu kuyangi guda huɗu sun shigo cikin fadar. Da zuwansu sai suka kama Yazirina suka sauke ta daga bayan Mujahid, suka yunkura za su tafi da ita zuwa cikin ɗakin, amma sai Mujahid ya tsaida su ya ce, "Dole a tafi tare da ni duk inda za a kai Yazirina." Ko da jin haka sai matsafiyar ta ce, "Shin ka manta ne cewa Yazirina ba ta son wani ɗa namiji ya taɓa jikinta bari ya ga tsiraicinta? Dole ne a cire gaba ɗaya rigar da ke jikinta kafin a iya yi mata magani." Mujahid ya numfasa ya ce, "Zancen yaushe kuma, tunda na goya ta ma a bayana tsawon lokaci ina gudu da ita, bata ma san a halin da take ba. Idan har kin matsa ba za a je da ni ɗaki ba, ɗakin da za a yi mata magani ba, to ina son a cire jakarta ta guzuri daga jikinta na ajiye mata har izuwa lokacin da za ta dawo hayyacinta." Kwadajin wannan batu sai matsafiyar ta tuntsure da dariya a karo na biyu, sannan ta nutsu ta ce, "Ai babu abin da zan yi da taswirori biyun da ke cikin jakar Yazirina, tunda kamar ka bani tuwo ne babu miya. Duk wanda ya mallaki waɗannan taswirori guda biyu ba tare da ya mallaki ta ukun ba, Wacce aka zana a kan gadon bayan jaruma
Salira.
Tamkar an ba shi kyautar mutum mutumi ne da ba zai iya yi masa aikin komai ba. To fa, wata sabuwa, su Yazirina sun faɗa hannun wata matsafiya. Ni ma dai mamakin yadda wannan matsafiya ta gina fada a cikin ƙarƙashin ƙasa har ta ce su Yazirina ta kuɓutar da su daga zaluncin Salira, yasa na ce bari in ɗan tsaya a nan saboda al'ajabi.